Ina da ake dambe a wai inda ake fishing din?
Kana son ka ɗauko wani abu ne can?
Eh. To shi wannan fa menene shi wannan?
An kare meeting ba gani Argungu ba. Ba je ba. To bari ka sai.
To jama'a, assalamu alaikum. Wato kai tsaye gashi nan ana ta wannan shirye-shiryen da za a yi wannan katafaren wasa. Wato kai tsaye dai ga mu a wannan fishing Argungu, wanda kai tsaye bayan mun gama kawo muku wannan gidan dambe da za a fafata kuma da za a yi, kamar da kuke gani dai masu kallon mu, wato kai tsaye mun zo wannan katafaren ruwa kenan na yadda za a fafata wannan wasa 11 ga wata. Wato shiri ya kan kama yadda kamar da kuke gani a halin yanzu kai tsaye wannan. Wato jama'a, kai tsaye dai wato katafaren ruwa kenan. Assalamu alaikum masu kallon mu. Kai tsaye dai ta tabbata wannan wasa da za a fafata a nan festival na Argungu. Kamar da kuke gani dai, wato an gayyato Chairman Muhammad Tambuwal, inda ake sa ran za a fafata wannan wasa a wannan gida wanda za ta ɗauki kwanaki 14 ana fafata wannan wasa, kuma wasa ana sa ran in Allah da ya ɗore har zuwa wato shiga cikin azumi. Wato jama'a, wannan katafaren fili kenan wanda za a fafata wannan wasa kamar yadda kuke gani. Wato fili kenan na dambe wanda aka zagaye shi aka bada wannan wasa. Wato in aka fafata wannan wasa, kamar da kuke gani, kwamiti kenan na masu wannan wanda za su suka zama organizing committee, wanda ya hada da hukumomi na jihar Kebbi State da kuma hukumomi na to karamar hukumar Argungu, wanda za a fafata wannan wasa inda za a yi final idan Allah ya kai mu a cikin babban katafaren taro na Argungu, wanda za a fara wannan wasa ne 11 ga wata idan Allah ya kai mu. Kamar da kuke gani, wato ana nazari kenan, ana inspection kuma ana tattaunawa a duba. Wannan su ne dai kwamiti da kuke gani na wannan tsarin wannan wasa kamar da kuke gani a nan. Nan shine wannan da'ira ta wasa wanda ni Jamilu Jama'a kai tsaye nake tare da ku, wanda mun yi tattaki zuwa Argungu wanda wannan wasa za ta kasance. Kamar yadda kuke gani dai a wannan wasa, wato masu girma da suka bayyana a wannan wasa kai tsaye.
Makaɗa waɗanda na wahala. Babu matsala komi. Gida na da control. Yayi. Komi yayi.
Za mu yi benci suka.
Nan ya yi ko?
To jama'a, kamar da kuke gani. To jama'a, wato kai tsaye kamar yadda kuke gani dai, wato wannan su ne kwamiti da kuke gani wanda suka haɗa wannan wasa wanda za a fafata wannan wasa gama a cikin garin Argungu. Yawa, eh yayi, eh yayi. Ina faɗa kowa da kowa. Eh yayi, yayi.
Kaɗan hira da
Yawa, eh to, to. To jama'a, assalamu alaikum masu kallon mu, muna muku barka da yammaci. Suna na Jamilu Jammashi, ina tare da ku a nan garin Argungu, wannan gagarumin wasa da za a fafata na Fisheries. Gashi kun gayyato Chairman Ahmad Muhammad Tambuwal. Duniya suna sauraron ku su ji wannan wasa da za ta kasance.
To, bismillahir rahmanir rahim. Wasa wadda za ta kasance, abinda a dalili mun ka Tambuwal saboda abin ya ci gaba da zumunci tsakaninmu. Sannan bayan zumunci, kowa na da nahi lokaci. To mai lokaci ka hidda hakki ne, kuma da Sokoto da Kebbi duk gudata. Cikin Sokoto an ka hidda Kebbi. To duk abin da ya kamata in za mu yi mu gayyace su. Kuma muna fatar duk ɗan damben da an Najeriya wanda ka jin kai ne, muna son ya taho bisa ga wanga bikin kamun kihi. Bikin kamun kihi ba na Kebbi na ba, ba na Sokoto na ba, na duniya na gaba ɗai, international na.
To masu kallo na duniya kuma, me zaka iya gaya musu akan wani yan wasan da kuka yi tanadi wanda za su fafata wannan wasa, wanda an ce za a fara wasa na tun 1 kenan ga wata har zuwa 14 ga wata?
To abin da nika fata, masu kallo su taho su yi kallo da duk dambe zai kasance su gani. Kuma akwai 'yan damben da za su taho manya na kowane gehe, mai tanadin su.
To ciyaman, gashi mun ganka a garin Argungu, gari mai ɗimbin tarihi wanda take ɗauke da al'ada kusan in ce na Najeriya gaba ɗaya. Kuma na ga an gayyace ka, me za ka iya gaya wa duniya akan wannan gayyata da ka samu daga nan?
Assalamu alaikum. Ina Allah godiya da wannan rana, da kuma na ji daɗi cewa mutane sun fahimci abin da muke yi, ana son shi. Don haka yau gani Argungu, kuma na koma ɗan Argungu. Kuma insha Allahu wannan fishing festival da za a yi shine one of the best inda ba a taɓa yi ba. Saboda mun zauna mun yi tsare-tsare, kuma na lura da cewa mutanen shirye suke su tabbatar da cewa an ɗaukaka wannan daraja ta dambe na al'ada. Sannan duk wani wanda ka sani ke dambe, to ya sani ga lokacin samu ya zo, ga lokaci yayin da ya kamata ya gwado, ya hito ma duniya shi haɗa musu shi wane ne, domin wannan dambe dambe ne mai ɗimbin tarihi da kuma mai ɗimbin arziki. Don haka mutanen jihar Sokoto, ku sani naku ya samu karama a Argungu, kuma zan kwaso kaya na in dawo Argungu sai ran da aka ƙarshe shi.
To jama'a masu kallon, wato dai kai ƙarshen da muka zo kenan, muka yi tattaki a garin Argungu, inda muka tabbatar da wannan gidan wasa, muka tabbatar da wannan fili wanda za a fara wannan wasa ta ranar 1 ga wata, inda Allah soya da kuma wasa ya ɗore kenan. Wata.